الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها الناس. Babu godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yan uwa musulmai, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, kowanne daga cikinku ya duba ya nazari da kanshi, ya ga menene ya yi tanadi kuma ya shirya shi domin gobe ranar tashin kiyama. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha. Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowa daga cikinku ya tsaya ya auna, ya yi makan shi lisahi, wane irin aiki ne ya aikata wanda ya gabatar da shi saboda gobe ranar tashin kiyama. Allah ya sake cewa ku ji tsoron Allah. Wanda wannan aya ya dace ga duk musulmi ya riƙa hararo ma'anarta, ya riƙa tunowa da abin da take wazantarwa a kai. Shine kullum ka lisa ma kanka, ka auna yaya ayyukanka suke. Da za ka mutu a yanzu ko za ka mutu a yau ko gobe, wani irin sakamako za ka samu gobe kiyama? Kowa daga cikinmu ya san kanshi kuma ya san abin da yake aikatawa. Abin da kake aikatawa nan na alheri ne, ka fi kowa sani. Idan ma sharri ne kuma ka fi kowa sani. Bal insanu ala nafsihi basira. Kowa daga cikinmu yana da ilimi da masaniya game da kanshi. Da haka Allah ya ja hankalinmu cewa mu ji tsoron shi Allah, kuma kowa daga cikinmu ya bincika ya duba ma kanshi menene ya tanada domin gobe ranar tashin kiyama. Wannan rana ta kiyama wadda Qur'ani yake tunatar da mu game da ita, annabi yake nuna wa'azi akan ta cikin hadisai, malamai suke tunatarwa suna wa'azi akan ta. Wallahi rana ce wadda babu ko shakku sai ta zo. Kuma ita ce ranar da Allah ya tsoratar da mu game da ita, ya tunatar da mu game da ita a cikin aya ta ƙarshe da ta sauka cikin Qur'ani, wadda bayan wannan ayar babu wata ayar da Allah ya sake saukarwa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ce ku ji tsoron wani yini, wannan shine ranar tashin kiyama, wanda a cikin wannan yinin za a mayar da ku a cikin shi zuwa ga Allah, sannan kowa daga cikinku za a saka mai da abin da ya aikata. Allah ba zai zalunce ka ba ya rubuta ma maganganun da baka yi ba, ko ya ɗora ma ayyukan da baka yi ba. A wajen Allah hukunci da hisabi da adalci akwai, ba a zalunta mutum a ƙara ma abin da baka yi ba. Amma idan ka dubi halin mutane a yau, kai ka ce mutane sun manta da mutuwa, kai ka ce mutane sun manta da za a yi kiyama, alhali mutuwan nan kullum idan ka tashi yakan yi wahala rana ta fito ta faɗi baka ji wani ya rasu ba, ko da a cikin labarun jarida ne, ko da a cikin kafofin sadarwa ne, ko kuma a unguwarku sai ka samu labarin cewa wane ya mutu, ko wani ya mutu, ko wata ta mutu. Ko wannan mutumin dangin ka ne ko ba dangin ka ba, labarun mutuwa yau sun zama to su ne labarun da su ake kwana da su ake tashi. Kuma mutuwan nan ba wanda Allah zai baka shawarar zaka mutu kafin ta zo ba, kwatsam zaka ji ta. Kuma mutuwar nan ba ruwanta da kai yaro ƙarami ne ko babba ne ko ka tsuwa, a'a kai namiji ne, kana da ilimi, ka shirya baka shirya ba, Allah ya riga ya sanya ma ajalinka lokacin da yake karewa. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajalinka da mutuwarka ta yi, to babu zancen kuma a jinkirta maka. Da haka mutum ka daina ruɗuwar kanka da cewa sai gobe zan gyara, sai gobe zan tuba, akwai sauran lokaci, ina da shekaru kaɗan, nan zuwa lokaci kaza. Ka daina yaudarar kanka, mutuwar nan ba ta jiran ka sai ka shirya sannan ta zo. Duk lokacin da lokaci yayi kawai za ta zo, ka shirya ba ka shirya ba, aljanna za ka je ko wuta, in dai lokacin ka yayi da yayi, to wannan mutuwar sai ta kama ka. Ƴan uwa musulmai, nawa daga cikin mutane muka kwana da su amma ba tashi da su ba da safe? Nawa muka ini da su kafin a kwana da dare sun tafi sun bar mu? Kenan ba abin da ya rage a cikin duniyar nan Sai ya zama to ko da yaushe kana shirye, ko da ko ta kwana, ko da ko mutuwar ta zo, daman ta riga ta isko ka shi. Sannan kowa daga cikinmu ya san lahin da yake ma Allah. Ka tuba ka gyara. Allah madaukakin sarki ƙoyin shi a buɗe suke na tausayi da rahama da jin kai da karɓar tuba. Idan ka san kayi ma wani ba daidai ba, ka je ku yi sulhu ku gyara, ka daina gaba da ƴan uwanka musulmai. Ku yi sulhu ku gyara. Wanda ka zalunce shi, kamar ya mai da haƙƙi ne. Iyayenka da baka kyautata musu, ko kuma suna bin ka haƙƙin da baka tsayuwa da su, ka je ka ba su wannan haƙƙin nasu. Matanka ko matarka ko ƴaƴanka wanda kake zalunta, ka gyara ka ba su haƙƙinsu. Makwabtanka da ka san ka shiga haƙƙinsu, ka nemi afuwarsu. Dan babu makawa, wallahi al'azim, wata rana za ka bar wannan duniya. Idan an yi da kai a yau, to gobe ba da kai ba ne. Kai da kanka ka ga mutuwar wani, ka yi kai wani, ka ɗauki wani, an yi ma wani wanka ka gani, ka yi ma wani sallah, an binne wani gabanka, an wanke hannuwa, an juya baya. Kai ka san da cewa wata rana kai ne za a yi ma haka. Saboda idan ka ɗauka shekaru 100 baya da suka wuce, ba kai ba ne akwai. Waɗansu ne a maimakon ka. Waɗannan mutanen ba abin da ka yi su, la ilimi, la addini, la jin tsoron Allah, la mulki, la sarauta, ba abin da ka yi su. Aka waye gari Allah ya juya takardar su duka sun mutu babu su. Kai kuma kai ne akwai a yau. To kai ma wata rana za a zo a naɗa labarinka, sai dai kuma a yi labarin wani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.